To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Alasan Garkuwar Bagon 'yan sanda. Kowa da shi ya sani.
To Alasan, me ya faru yau a fagen damben jihar Nasarawa?
Eh, kamar su me kenan da
Kamar fafatawar da kuka yi tsakaninka da Jazu.
Da Zazu.
Eh.
To ai ba wani abin da ya faru a nan mun
Ganin cewa kowa ya riga ya baka ci.
Kowa ban to baka gani yanayin banzin shi wani wannan rawan da yake ai ba dambe bace. Ai an shiga dambe kawai ba wani zancen menene.
To amma kai ma kai rawan ai.
To ai duk salon hutu ne. To in ba haka ba zai tsaya ba mu yi dambe. Ba zai tsaya mu yi dambe ko waya na motsa barin gurin.
To ganin a matsayinka na shahararren dan dambe, wato professional, me yasa baka kirkiro ta dabara da za ka yi ka kawo shi ba?
To ai shi ma dabara ai in bata zo ba kawai bata zo ba.
Ban gane bata zo bata zo, masu kallon ka so sani me kake nufi da haka.
Kisan ce bata zo ba, ai ba dabaran nan ba. Na tsaya na jira shi, na jira shi bai zo ba, na je din ya ki tsayawa. To kaga ai tunda kisa ce bata zo ba wannan.
To ai hakan kuma ya sa wasu suna ganin kamar yafi ƙarfin ka.
Waye? Ya fi ƙarfi na?
Kana ganin Jazu ba zai iya kawo Alasan Bahagon ɗan sanda a shagon Alasan Garkuwan Bahagon shagon ɗan sanda?
A yo ai dan bace wannan tana kan kowa, zai iya kawo ni, zai iya kawo shi, ni kawo na buge shi.
Amma duka an baka ci, ana ganin kai ne zaka ta kawo labari saboda irin matsayinka da aka sani.
mana, Matsayina?
Eh.
To ai dan badaki da duhu ce. Kowa silari ya san dama za ta yi zuba ko ba ba.
To an san Alasan in yana magana yana magana ne a matsayin jarumi, amma me yasa ne ka naji kayi sanyi sanyi?
Sanyi.
Wasan ne yasa ka kai tsorata koko?
Wasa ya sa tsorata?
Eh.
Bro, ba tun da na fito ba zancen tsoro ne, ba wani tsoro kawai.
To yanzu in na tambaye ka wasu kisa ne aka yi ma kake ganin har yanzu abin yana zuciyanka kana son ka ɗauki fansa? Na san a baya a wasu 'yan kwanaki da suka wuce ka ruguza sarkin Guramada.
A ni ai ba kisan da za a ce wai ni dai ka kana ɗan nan ba ka bige ni dai ban bige ka ba. Kowa ya bige ni fansa ya ɗauka.
To a Katsina me ya faru a Katsina?
Katsina?
A jihar Katsina.
Eh, mi na mara babu Mai Takwasara ya bige ni mana wannan garanti.
Ya buge ka amma ya aka yi haka?
Ya aka haka.
Eh.
Wannan ai zuwa ta kuma kaddara ai musulmi ta kace in ta ci kafiri ta ridda.
Shi yasa nace na san ka da magana da jajircewa wajen magana, amma yanzu kana magana sanyi sanyi. Wasan da aka yi kwanakin nan a Katsina shine har yanzu yake jikinka koko me? Wannan buge ka da aka yi.
Wannan ko a kaina ni babu.
To wani sako kake da shi wa shagon Bahagon Mai Takwasara?
A ba ai ran Talata za mu yi lamba da shi ba. Wannan Talata A Katsina.
A ina za ku haɗu? Za ka koma Katsina?
Gobe ma nake, yau ɗin nan ma nake sa ran komawa da daddare ma an gaya ma ba.
To wani sako kake da shi a gare shi?
Saƙon da nake ya kama jiki, ai shi ya san tuwar. Ya san tuwar saboda ya ji. Ko ba haka ba, ya san waye ni na san waye shi. Eh, ya san waye ni na san waye shi. Kawai in gaya ma ya ce mai ya kama jikin shi. Ya kama jikin shi don bace ta riga ta fara kuma an dinga yin ta kenan.
Kana nufin in kuka koma ranar Talata kamar yadda kake faɗi za ka kawo shi saboda masoyanka duk duniya, Algeria, Faransa, Germany.
Kawo shi alfarma annabi, alfarma annabi ina sa ran kawo shi.
Burkina Faso. Me wani sako kake da shi wa masoyanka duk duniya?
Kawai ni abin da zan ce musu su taya ni da addu'a. Allah ya ɗaura ni akan shi, su taya ni da addu'a. Allah ya bani sa'a
Ganin cewa ba su ji daɗi abin da ya faru a Katsina ba.
Su kwantar da hankalin su dama yau gare ka gobe ɗan uwanka.
Kana ganin za ka kwantar musu da rai?
Alfarma annabi ko ai ba ma ina gani bane.
Za ka faranta musu rai?
Ba ka sa ina ka sa kawai za ka faranta musu kawai in Allah da alfarma annabi wannan kamar an yi an gama ne.
To idan muka kamanta damben da kake yi a nan jihar Nasarawa da jihar Kano da jihar Katsina, me za ka ce a kai? Yaya yanayin damben? Ina ne kake ganin in kana dambe kaman kana gida?
Kamar ina gida.
Eh.
Hai. Wai kamar in ji fin ƙarfi, in ji damben na fi jin daɗi na fi ƙarfi dai.
Eh, inda kake jin kana gida kana da ƙarfi, eh.
A ba ai Kano. Ai ni ina Kano na fi jin ƙarfin yin dambe sosai.
To me ya kawo haka?
Saboda kullum zan tafi training.
Ok, akwai wasa jini.
Yamma na kullum zan je training.
To amma a nan can ɗin akwai wajen wasa jini ne da aka sama muku?
Sosai ma.
Amma a nan babu.
Sosai.
To wani kira kake da shi ga ƙungiyar damben jihar Nasarawa?
A nan babu.
Game da haka.
Nan ɗin ma akwai, sai dai nan ɗin ne kafin chance ɗin. Ka san komai kana son abokanai irin da za su ƙarfafa ma gwiwa haka, ka gane? To kaga kai za ka fito kai kaɗai ne ka je ka ta yin abu. Kana so in ka je musamman training inda mutane da yawa ya fi daɗi. Training ɗin dan kai kaɗai ne ba za ka yi ba, in kuma da mutane ka linka hakan.
To yanzu a ƙarshe, Bahago Mai Takwasara yana kallon ka, ka bashi saƙonka.
Saƙona ai ya kama jikin shi, ina gama ya riga ya sani, ya san waye ni, na san waye shi. Do or die ce, ko ya ƙara mun ko in rama, haka take. Ballantana ma alfarma annabi ansa zai yi.
To na gode.
To dai da farko dai suna na Kaddara Autan Ɗan Bunza, kuma ni ne cikakken ba'are wacce dai ina ɗaya daga cikin 'yan tashan da suke cikin arewa. To kuma dai ɗauka ce daga Ubangiji, kuma dai sai na amsa sunan nawa Kaddara, ko bige na aka yi sunana ne Kaddara, haka zan ɗauka. Amma the first ni in dai kawai na fito yaƙi, kawai na fito yaƙi ne. Ai ni ba na tsoro wai a ce wai an haɗa ni da abokin dambe na in ce dan katse in ce masa ba zan yi ba, a'a, dan yi dole zan yi. Amma na san ya bige ni ko na bige sa a damben nan da za mu ni ko kudu ko kudu ma daban da haushin kowa.
To me ya faru yau ganin cewa mai kacau kacau ya so ya kaca kaca da kai, sai kuma sunan naka ya faru, me ya faru?
Kowa ya fito nawa ne. To Allah ne ya duba zuciya na, ya duba abin da zuciyata take magana a kai. Har Allah Ubangiji ya kai ni da hadda na sa ma na bige sa a yau. Amma ni dan ƙarfi na dole na sa abu ƙarfi na. Amma in dai basira ce, ai Autan Ɗan Bunza kowa iyalansa bai yi woran banza ba. Saboda Autan Ɗan Bunza duk yaran su wanda zaka duba daga yara har manyan ba wanda bai da wayo. Sai dai dama in kaga an bige ka ne, Allah ne ya nufa dama za a bige ka. Amma ni a dambe na na yau gaskiya nasara na sa a raina, ban sa wai fargawa ko faɗuwa ba. Kawai na sa sa'a ne a raina, kuma Allah Ubangiji kuma ya bani sa'a na bige sa. An ce kuma cin amana ne.
Mai kacau kacau ya ce a sake wannan wasan sai ya yi kaca kaca da kai, sai ya mai da kai wannan abin da ya ɗaura a hannunsa.
Haka take.
Kana ganin an sake baka dama za ka kai labari?
A to an kore shi lafiyar faɗa a jikinmu, yaushe za mu ce ne ba za mu yi ba? Allah kai mu an jima, in yana yi ina yi mana. Ai ban san maza giya ta kwana ko gaji bai saba ba. Ai ni haka take, ko yau ko gobe ko yanzu yanzu wallahi.
Mai kacau kacau fa jarumi ne a kudu, kuma yau kai mai sunanka, kana ganin haka zai kare zai barka?
A na san dole zai jawo shi kisan nan da na masa, zai ce wannan ɗan ƙanƙanin yaron wai manyan ma ba su buge ni ba shi zai buge ni. To ai ko talin ƙaƙa ne an ƙara maimaita damben ko yaya ne. To ni kuma Allah Ubangiji Allah ya ba da sa'a, ni ko yaushe ne ta haɗa ni ina yi. Ba na wai fargaba in ce wai ba zan ba, ina yi. Haka Allah ne ko bige ne ramawa ya ai.
To yanzu akwai wani shahararren ɗan dambe wanda ake cewa Showmaker. Duk wanda ya kalli wrestling, wato wasan kokawa da aka daɗe ana yi, shi wannan ɗan damben ba ƙarfi yake da shi ba, amma ana kiran shi scientific wrestler, wato mutum ne mai amfani da kai. Kana nufin kuma sai da ya ci bel ya zama shugaba a damben wrestling. Kana kamanta kanka da irin shi ne dan shi bayi da ƙarfi bayi da girma, amma kuma aka shiga yana ba mutane mamaki.
A to ai baka san wani abu ba.
Kana ganin wannan shaharar naka zaka kai ga irin wannan?
A to ai baka san wani abu ba. Ai shi Allah ɗaya yake ba da, bai ba da biyu. Ba can da za a iya baka ƙarfi kuma ya baka wayo. Ai dai ka zaɓi ɗaya a ciki, ƙarfi ko wayo. To mu mun gode ma Allah da muka tsaya a haka.
Kana ganin wayon naka zai kai ka gaci?
Zai kai ni in Allah ya yarda.
Haƙar taka za ta cimma ruwa?
Daraja annabi da alƙur'ani.
Ganin irin gabza gabza dandama dandama da suke shiri, wani yana ganin zai hure kama kawai ka tafi.
Ni duk wannan ba sa gabana. To ni wannan ba sa gabana. Duk ba sa gabana ni wa'annan.
Ko ma da waye ya fito dai dambe ta haɗa ba,
In dai ta haɗa.
za ka fito za a kara.
Aka ce ma duk tsuntsun da ya samu fa gidansu.
Ina hannun da kake wannan magana ci?
Ga yi nan.
Ka ɗaga shi sama masu kallon.
Ka gan shi nan.
Eh,
Shi ne ƙaraminsu, shi ne babbansu. Shi ne ke jangwalo abin da zai damu kowa wallahi. Allah ka gan yi nan ɗan ƙarami tabarkalla masha Allah.
shi ne kaddara.
Haka za ka gan yi nan.
Wannan hannun shi ne kaddara.
Ka gan yi nan shi ne ƙaddara.
Eh,
Ba wai ni ba, ka gan yi nan. Kuma Allah ke yi ba ni ba. Komai da gani nufin Allah ne. To ni da haka ba abin da zan ce sai in ce Allah na gode ma Allah Ubangiji ya ƙara ba mu abin da za mu taimaka ma iyayenmu.
amin.
Gyara miya tabaraka.
Ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.